Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido, kashi na shida. Faɗin irin murna da Yoma a yau ta tsinci kanta ma ɓata baki ne. Saboda Anni ta ɗan kwana biyu bata zo mata ba. Ba kasafai Yoma ke zuwa wajen Anni ba, saboda babban mutum ne shi mai tsananin kulle. Ita ma Annin bata zafafa ba, saboda ta san ya tsare wa ɗiyarta komai, ya yi mata riƙo na amana, bai bar ta ta wulaƙanta ba. Sannan ita Annin a yanzu babu nauyin kowa a kanta, sakamakon mijinta ya kwana biyu da rasuwa. Don haka kafin Yoman ta je mata, ita ta je mata. Yoma bata dubi dare da ya fara yi ba, haka ta tashi takanas ta yi wa Anni girki. Cikin cimarsu ta Fulani da ta san Annin ta fi so. A ranar kusan raba dare suka yi suna hira. Sai gab da za su kwanta, Anni ta ce da ita, "Wajen Falabaran na zo." "Lafiya ya Findo?" "Lafiya ƙalau Ramatu. Shanu nake buƙata zan ƙara cikin gidan gonata. Wancan yaron Hamdan na so na aiko, na ga zai ɓata min lokaci, na ce gwara na yi tattaki na zo da kaina." Murmushi Yoman ta yi, ta san dirama ɗin Anni da jikokinta sarai. Takan gani idan ta je musu, Anni irin matan nan ne da ba sa ɗaukar raini. Ba ta da haƙuri akan abin da ta san akan gaskiyarta take, amma tana da matuƙar kirki da kuma tausayi. Aiko dai babban nasu, gaba ɗaya dabbobinsa na garin nan ya yi kudu da su. Kwana 10 ya ce zai yi ya dawo. Kin ga muna ta zuba idanu, amma shiru. Amma na ji suna waya da Himu, ya ce nan da jibi ko gata zai dawo. Sai dai ko ki tsimaye shi. Cikin rigar nan na san zai duba miki irin wanda kike so ɗin. Kash, kuma sai da na yi wannan tunanin. Amma bari mu gani. Allah ya sa ya dawo kafin na wuce. Don kwana 3 zan yi, ranar Litinin zan koma ga likitana a Abuja. Har Abuja, Anni? Yoma ta faɗa tana kama baki. Baki Annin ta taɓe. Ina zaman zamana rigimammen yaron nan ya haɗa ni da zirga-zirga. Duk kusan ƙarshen wata sai ya sa an saka ni a jirgi ba gaira ba dalili na tafi ganinsa. Na ce ya canza min amma ya kafe. Wai duk Najeriya shi ne lamba ɗaya. Ki ji min ƙarya Ramatu. Anni ta ƙara faɗa tana yatsa na fuska da kuma taɓe baki. Murmushi Yoman ta saki tana kaɗa kai tana matuƙar sha'awar yadda suke kula da Anna. Tana jin cewa dama a ce ita ma tana da arzikin da za ta rama wa Anni ko ɗan kaɗan ne cikin irin alkhairin ta gare ta. Tunda ya faɗa, ai haka ɗin ne Anni. Kashin gida ta kan lallausan katifa da bargon da yau ta mata shimfiɗa da shi. Ke rabu da shi Ramatu, bokon tasu ma ta wannan ƙarnin ta fi ƙarfin hankalina. Ke ba kya ce sun yi Muhammadiyya ba. Anni ta faɗa tana faɗawa wani tunani can wanda har sai da Yoman ta ankara. Yanzu Anni har yanzu baki bar sana'ar ba? Idanunta ta buɗe sosai tana kallon Yoma. Ramatu, komai ƙarfin arzikin mijinki, jikoki da ‘ya'yanki, kada ki kuskura ki ce za ki rabu da sana'a. Duk tsiya naka ai naka ne, ko da ba a rage ka da komai ba, amma naka yana da daɗi. Kai Yoman ta jinjina tana gamsuwa da zancen Anni. Tun tala-tala Anni bata saba da zaman banza ba. Har kawo yau da babu abin da ta nema ta rasa. Ko rai ta ce tana so idan ana siyar da shi za a siya mata. Amma hakan bai sa ta daina neman nata ba. Tana da makeken gidan gona wanda take ji da shi fiye da komai nata. Tun suna hirar sama-sama har barci ya awon gaba da Anni. Sai a sannan Yoma ta gyara nata wajen ta kwanta ita ma. Washe gari. Ƙarfe 8 na safe, Yoma ke dosar ɗakin Dada, ɗauke da turaman atamfa guda 4 a hannunta, da shadda ta maza yadi 10, sai takalmi na maza mai kyau wanda ta tabbatar zai wa Ibrahim. Da sallama ta ɗaga labulen ɗakin Dadar. Safiya da ke zaune tana shan kunu ta amsa mata tana gaida ta. Daidai lokacin da Dada ta fito daga uwar ɗakinta tana ɗaura zani. Kafaɗarta saƙale da hijabinta. Gaisawa suka fara yi da Yoman sannan ta ajiye mata kayan. Gashi in ji Anni. To, Anni ba ta gajiya. To Allah ya amfana ya ƙara arziki. Dadan ta faɗa cikin farin ciki. Mutum ce da ke matuƙar son yi wa ‘ya'yanta alkhairi.
Safiya da ke shan kunu ta taso ita ma tana ɗaga atamfofin tare da faɗin, "Bara na zaɓi tawa kafin Zubaida ta iso ta ɗauke wanda ta fi kyau. Gaskiya Anni na da kirki, ba ta gajiya." Murmushi Yoman ta ta miƙe har ta kusa ƙofa sai ta juyo. "Af, ni ko Dada na ce ba, ko Ibrahim ya gaya miki inda ya je ne? Tun jiya Anni ke ta tambayarsa, kuma kamar ban ga shigowarsa gidan nan ba, tun shekaran jiya. Abincinsa ma sai da safen nan na haɗa na ɗumame." Tana shirin saka hijabinta ta amsa mata, "Eh, na tura shi gidan Sukaina ne." Sukaina. Yoma ta maimaita a ranta cike da mamaki. Sai dai ba kasafai take magana akan wasu abubuwan da Dada ke yankewa akan yaranta ba. Ayya, to Allah ya sa za su haɗu, don jibi Annin za ta koma. Ba lallai ba gaskiya, ina jin sati zai yi a can kafin ya dawo. To ba laifi. Yoman ta faɗa tana ficewa, kanta yana ɗaurewa ta ma. Sukainan yaya Furera ce, ba ta da kirki ko kaɗan. Masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Tana aure ne a wani ƙauye da ke maƙota da rigarsu. Ta yaya za a tura saurayi kamar Himu a ce ya yi kusan sati a can? Duk da ita ma tana da samarin yara kamar shi. Amma kuma tafiyar ai ba ta raɗin kansa ba ce, kamar wani ƙaramin yaro. Da wannan tunanin Yoman ta koma ɗakinta, inda ta bar Anni da kuma Laila, wanda ke jiran a kawo mata ƙosai da Yoma ta bayar a siyo mata. Ta ce shi take sha'awa tunda suka tashi da safe take jiyo ƙamshinsa. Suna tsaka da hirar Dada ta shigo a shiryenta tsaf suna gaisawa da Annin. Sannan ta yi mata godiya daga bisani ta ce, "Zan je na dawo Yoma, ba daɗewa zan yi ba." Kallonta Yoman ta yi cike da mamaki inda za ta je da safen nan. Uwa uba kuma kusan dokar babba ce, ba sa fita unguwa a gidan. Matuƙar ya tafi kudu irin haka har sai ya dawo. Kamar Annin ta san tunanin da Yoman take, sai ta ce, "Labaran ya sassauta tsaurin nasa kenan." Ta yi maganar tana dariya. Kai Dadan ta kaɗa, fuskar na nuna zallar damuwa. Ko ɗaya Anni, dole ta kama ni na fita ne. Zan je ne wa wata yarinya da ta nace wa Himu gargaɗi. Waye zai so haɗa iri da irin tsiya, irin jaraba? Laila da ke kwance tana sauraron voice note a WhatsApp. Ta earpiece ɗin da ke kunnenta sai ta zare shi. Ta miƙe ta zauna sosai tana kallon Dada. Saboda yadda ta ji maganar bambarakwai. Ita kanta Annin da ke rayuwa cikin tsakiyar birni, cikin ahali da muhallin da wayewa da kuma boko suka yi wa katutu, sai da ta ji maganar bambarakwai. To, ikon Allah, to abu a sannu dai, Allah ya maganta mana. Amin amin, sai na dawo. Allah ya kiyaye. Yoma ta amsa mata. Shiru Yoman ce tana juya batun cikin ranta. Me yasa Dada take haka? A kan yaranta gaba ɗaya idanunta suke rufewa? Yanzu Allah ne kaɗai ya san irin abin da za ta je ta aiwatar a yarinyar nan. Tunda ta riga da ta sani. Inna Laulu ƙawa ce kuma aminiya a wajenta. Ita kanta ba don Ubangiji ya riga da ya ƙaddara ta fi ƙarfinsu ba, da ba ƙaramar wuya za ta sha ba a hannunsu ba. Wai, na ce ba? Laila ta faɗa tana duban Yoma. Sai ta mai da hankalinta ga Laila. Wai Dada kuwa cikakkiyar Bafulatana ce Yoma? Murmushi Yoman ta yi, ta san me Lailan ke rayawa a cikin ranta. Gaba da baya kuwa. Gwara ni innata ruwa biyu ce, amma ita babu sirki. Ɓangaren Maimunatu. Tun gabanin lokacin tafiyar ta kiwo ya yau ɗin ta shirya. Da wurwuri ta yi wanka don kada innan Laulo ta farga ta hana ta yi. Ta gyara jikinta sosai, ta kama jelar gashinta, ta nannaɗe su ta yi musu wata lanƙwasa mai ƙawanya mai kyawun gaske. Hatta da kwalliyar duwatsu na kanta da hannunta sai da ta ƙara wasu. Ta sake fita a Bafulatana zam. Can ƙasar ranta take jin cewa ta yi wannan kwalliyar ne duka saboda Ibrahimu. Tana ji a jikinta zai yi wuya a ce yau ɗin bai zo inda take ba. Saboda yau ne kwanaki 3 suka cika bata gan shi ba. Bata saurari wani abincin safe ba tunda ba ita za ta yi ba yau. Ta cika gorarta da nono wanda ta tatsa ta bar wa Inna Laulu za ta yi aikinsa. Za a fidda shi kasuwar ƙauye da ke maƙotansu wanda take ci a yau. Tun kafin innar ta tashi, Ta kaɗa dabbobin kiwo. Yau fes take jin zuciyarta da wani irin nishaɗi na daban. Ba kuma lallai ka fahimci haka ba, amma idan ka kalli fuskarta da kyau, za ka ga akwai bambancin yanayi a tattare da ita. Wajen da ya zame musu gurin zama ita da Ibrahim ɗin, ta koma ta zauna. Bayan ta gama duk abin da ya kamata ta yi ɗin. Lokaci bayan lokaci tana ɗaga kanta zuwa sama. Ta wurga kallonta hagu da dama, tana jin kamar Ibrahim ɗin yana hanya. Kamar yana tahowa inda take. Kin fara son Ibrahim ne? Me yasa zuciyarki ke canzawa? Taiwa kanta wannan tambayar karo kusan na uku kenan. Sai ta girgiza kanta a hankali, har yanzu ba za ta ce ga dalili ba, amma rashin zuwan Ibrahim ɗin a kwanaki 3 rak. Sai take jin kamar tana son komawa ne zuwa wata duhuwa da ta fita ta bari. Duk yadda lokaci ke ƙara ja, amma bata sare ba. Bata rasa ƙwarin gwiwarta ba, ta ci gaba da dube-dubenta. Har daga bisani ta miƙe daga wajen. Ta fara kewaye dabbobin, wai ko hakan zai sanya lokaci ya yi saurin gudu, ya kusanta ta da zuwansa zuwa gare ta. Maimunatu na. Kakkausar murya mai cike da kaushi ta doki dodon kunnenta, ta kuma zama musaya ko in ce madadi ga muryar Ibrahim ɗin da take ta dakon fatan ji. Buɗeri ne, ba shakka shi ne, saboda shi ɗaya ne yake mata wannan kiran na farauta, kiran da ke sanya zuciyarta lugudan bugu. Ta sauke sandarta a hankali tana nufin juyawa zuwa gare shi. Sai dai kafin ta waiwaya ɗin har ya isko ta ya sha gabanta. Ta ja baya da sauri saboda yadda kusancin da ke tsakaninsu ya ƙanƙanta da yawa. Fuska ya haɗe yana kallonta. Me na ja bayan? Kin manta ke ɗin tawa ce? Ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Kau da kanta ta yi, idanunta suka sauka a kan ƙafarsa da ke cikin wuftaje. Sai dai shi kansa wuftajen ya yi daƙal-daƙal da shi, kamar yadda suturar jikinsa take ciɗi-ciɗi da dauɗa. Sau tari tana mamakin uban tilin ƙazanta irin na Buɗeri. Abu ne mai matuƙar wuya ka same shi fes cikin tsafta. Amma kin yi kyau Maimunatu na. Ina fatan babu wanda ya kalle minki. Yi maganar yana washe baki. Kanta ta ɗaga a hankali tana duban gefe da gefenta. Tana fatan kada Allah ya kawo Ibrahim a yanzu har sai Buɗerin ya wuce. Ta sha jin alwashi daga bakin Buɗerin na cewa duk ran da ya ga wani ya raɓi Maimunatinsa, wala shakka sai ya sha jininsa. Tana kyautata zaton wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya babu wanda yake mu'amala da ita. Me kike nema kuma? Ya faɗa yana haɗe rai. Kai ta girgiza, babu komai. Amsarta ta sa ya saki fuskarsa. Na sani, kin fi kowa hankali a cikin ‘'yan matan rigar nan. Na san babu wanda za ki kula, ungo wannan. Yi magana yana miƙa mata wata leda. Babu batun ma ta ce a'a ba za ta karɓa ba. Domin faɗa ma ɓata baki ne. Don haka ta saka hannu ta karɓa tana cewa, na gode. Yauwa, zan tafi, yaushe zan zo? Mummunan faɗuwa gabanta ya yi, kadda a ce zancen da Inna Lolo ke gaya mata ya tabbata. Buɗeri ne zai fara zuwa taɗi wajenta. Ban sani ba. Sandarsa ya wulwula sama ya cike ta a ƙasa. Shikenan, ni zan saka rana da kaina. Sai ya juya abinsa ya fara tafiya, dama can shi ba mutum ne da ya iya yin sallama ba. Da ya gama abin da ya kawo shi zai saka kai ya wuce wasa. Har ya ba ta rata sosai sai ta ga ya dawo ya tsaya a gabanta. Baki taɓa cewa kina sona ba, Maimunatu. Za ki aure ni? Kina sona? Bambara kwai ta ji maganar tasa, ta kuma rasa amsar da za ta bashi. Tana matuƙar tsoron Buɗeri, ba ta jin zai kasa make ta a wajen idan ta ce ba ta son sa. Amma kuma idan ta ce tana son sa ɗin, ta yi masa ƙarya. Sannan yaudara ta shigo ciki. Dariya ya ɓangare da ita, ja'ira, kun ya gaya min kike yi kenan, shikenan. Idan na zo sai kin gaya min tunda zuwan dare ne, ba na ganin ki sosai. Daga haka ya juya abinsa yana waƙar tauri, irin ta matasan Fulani yana cilla sandarsa. Baya ta ja a hankali ta jingina bayanta da bishiyar da ke wajen. Ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya tana lamshe idanuwanta. Sannan ta saki ledar hannunta a hankali ta silale zuwa ƙasa.
A matakin rayuwarta gaba ɗaya ba za ta iya ɗorar da komai ba. Ba za ta iya faɗin meye ainihin rayuwa ba, kamar yadda ba za ta iya faɗin me rayuwarta ta ƙunsa ba. Me manufar ta rayuwar? Me ta cimma? Me take son cimma? Tabbas a karan kanta ta san cewa akwai abubuwa da dama da take so ta cimma. Tana da mafarki da burika masu yawa irin na kowane ɗan adam. Sai dai ita kanta bata san waɗanne irin burika ne take da shi ba. Me take so ta cimma ɗin duka bata sani ba. Rayuwarta, ƙwaƙwalwarta da ma komai nata ta tattare ne a waje ɗaya. A yanzu kuma Inna Laulu ta ɗauki hanyar da za ta ƙarasa rugurguza mata ita. Zuwa pieces gaba ɗayanta. Aure da buɗeri, me hakan yake nufi? Wane irin buri ne a ran Innar da take so ta cin masa? Ta jima a haka kafin ta iya buɗe idanuwanta. Duka wani fata da take da shi na ganin Ibrahim ɗin ya fara zagonyewa daga zuciyarta gaba ɗaya. Ganin yadda lokacin da ya dace ta bar wajen zuwa gida ya gabato. Jiki a mace ta miƙe daga jikin bishiyar, sai dai tana taku biyu takalminta ya katse. Inna lillahi. Ta faɗa gabanta yana faɗuwa. Ta duka a hankali da zimmar ɗauko shi, sai ta yi arba da ledar buɗerin da ya kawo mata, wanda ta jima da faɗuwa a wajen. Ta sanya hannunta a nutse ta buɗe ta, sai ta yi arba da gasasshen naman kaji. Cikin tashin zuciya ta ɗauki ledar gaba ɗayanta, ta yi wurgi da ita zuwa can cikin daji. Sannan ta ɗauki takalmanta ta duba da kyau, ya gama moruwa. Ba ta ga laifinsa ba saboda ya yi mata iyakar ƙoƙari. Ba ta da wata sauran dabara da ta rage mata. Abu ɗaya ne yanzu ya yi mata saura shine ta cire ɗayan ta ɗaure su a ƙugunta. Sannan ta ci gaba da tafiya da zallar tafin ƙafarta, ta fara haɗe kan dabbobin. Tana yi tana taka tsantsan saboda kar ta taka ƙaya. Tun ba ta nisa ba gaba ɗaya ƙafafuwanta ta ji sun ɗaɗɗaure saboda tsakuyoyi da take ta takawa, wani gurin har da caɓalɓali da ya cakuɗa da ruwan ƙasa. Tuni ta jima da sanin cewa ba ƙaramar rahama ba ce takalmi a gare ta. Rashin su a ‘yan mintuna kaɗan ya sa ta fara ɗanɗana guɗarta, bata kuma san sanda za ta sake mallakar wasu ba. A hankali motar su Anni ke kutsawa ruɓaɓɓiyar hanyar mai yawan gargada. Kamar yadda suka zo a yanzu ma su huɗu ne, sai dai yanzu akwai ƙarin Sadam da zai musu rakiya a hanyarsu ta zuwa ziyarar ƙauye da ke kusa da rigar Umaru.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta? Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta? Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta? To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin, ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa, ta kashe wayarta, in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali, sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin.
Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗa a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.